Barkanmu da zuwa a cikin wannan darasi namu, a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Excel. So a wannan bidiyon namu za mu yi koyi yadda za mu yi creating blank ko kuma existing workbook. A idan lokacin da ka yi clicking akan Excel, so kana da zaɓi biyu. Lokacin da za ka yi aiki akan Excel, kana da zaɓi biyu. Either ka yi amfani da blank workbook ko kuma ka yi amfani da existing workbook, like wani, like kamar mu kira shi like ready made templates wanda already an yi riga an ƙirƙire su. Abinda kawai za ka yi shine naka shine sai ka yi customizing. Abinda kawai za ka yi shine sai ka yi customizing nasu zuwa ga yadda kake son ta hanyar sa inserting ɗin data ɗin da kake abun nan. So bari ku ga bambancin da ke tsakani. Yanzu like misali, mun wannan blank workbook ne, kun ga cewa babu komai a ciki ko? So su mu ne za mu fara aiki da shi a fresh. Ok, so kamar da kuke gani, babu komai. Duk wani abu da za mu ƙirƙira, mu ne za mu ƙirƙire, saboda mun yi amfani mun yi buɗe blank workbook. So yanzu idan muka closing ɗin shi, let's see, yanzu kuma muna son mu like mai amfani da existing workbook. Like let's see, misali yanzu kamar da kuke gani, especially idan kana aiki da latest version na shi Excel, zai baka new template, zai baka ready made workbooks wanda za ka iya ɗauka kamar yadda kuke gani. So yanzu ga blank, but maybe a ce ba blank muke buƙatar mu aiki da shi ba. Ok, so za mu iya zuwa yanzu ga different template ne kamar yadda kuke gani. Muna da kowane, akwai formula tutorial, akwai Power Query tutorial, akwai pivot tutorial, akwai organization chart, akwai seasonal photo calendar, sannan kuma muna da monthly company budget, akwai academic calendar, akwai seasonal illustrated, ga su nan daban-daban, kowane template ne. So bari mu shiga mu gani wannan menene ya ƙunsa. Kamar da kuke gani, yanzu idan muka shiga, wannan ya kasance ready made template kamar da kuke gani, ba wai blank ba ne. Abin da za ka yi shine idan aikinka ya yi daidai da like maybe kana son ka yi ƙirƙirar template akan monthly budget na kamfani ko na masana'anta haka, so za ka shiga ne a cikin wannan existing workbook ɗin domin ka je ka yi customizing ɗin shi wanda zai yi daidai da buƙatar ka. So kamar da kuke gani, already ya kasance ready made. Abin da kawai rage shine mu je like kamar yadda kuke gani, bari mu yi clicking ana budget totals. Za ka iya zuwa ka yi edit ka abun nan, ka yi editing ɗin shi. Ok, kamar yadda kuke gani, so za ka iya ka zuwa ka canza mashi datan da ke ciki duka, ka canza, ka yi inserting naka. Iyaka dai template ɗin ya kasance ready made, ka yi amfani da existing abun nan. So wannan shine bambancin blank workbook da kuma existing workbook, wanda existing workbook ya kasance kamar ready made template, kamar da kuke ready made template, kawai just aikin ka za ka je kawai ka ci gaba da yi ba tare da ka wahalar da kanka ba. So bayan haka nan kuma muna da different workbook daban-daban kamar yadda kuke gani. Za ka iya zuwa ka zaɓa daban-daban, ga sunan kamar yadda kuke gani. Za ka iya kai scrolling down har zuwa ga kalar template ɗin da ya yi daidai da aikin da kake so ka gudanar. So kamar yadda kuke gani, bari mu ƙara buɗe wani kafin a. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, wannan wani kalar template ne daban shi ma, bill paying checklist, akwai to do list, akwai gasu nan daban-daban. Ok, so wannan shine hanyar za ku ƙirƙiri workbook, be it blank workbook ne ko kuma existing workbook a Excel. This is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba.